Labarun barka da rana tare da ni Ibrahim Lawal Zaria daga sashen Hausa na rediyon DM News. Ku kasance da mu domin sauran labaran gida da na ƙetare.
Mai sauraro, yau take Talata, 19 ga watan Oktoban shekara ta 2021, wanda ya daidai da 12 ga watan Rabiu Awwal 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Ga rahotannin labaran. Mutane sun yi ta gudu zuwa gidajen matan aure a garin Gwaranyo. Babban wakilin Amurka a Afghanistan zai sauka daga mukaminsa. Da Indiya yake yi da dodon koɗi da ke cinye musu shuka. Sojojin jamhuriyar Nijar sun kashe mayaƙan Boko Haram fiye da mutum 100. Wannan da wasu rahotannin za ku ji a cikin labaran. Yadda muka rinka kutsa gidajen matan aure don gudun tsira, cewar wani mutumi daga garin Gwaranyo. Uwa da abokan arzikin mutanen nan 30 zuwa 60 da suka gamu da ajalinsu yayin wani harin 'yan fashin daji a garin Gwaranyo da ke jihar Sokoto na ci gaba da jimami na rashin 'yan uwan nasu. BBC ta tattauna da wasu mazauna garin inda suka bayyana halin da suka shiga a lokacin da maharan suka yi wa garin ƙofar rago tare da buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Wani mutum da muka sakaye sunansa ya ce bai taɓa ganin tashin hankali a rayuwarsa irin wannan ba, domin ta kaya ta katangar gidan da yake tana jijjiga saboda harbi. Babban wakilin Amurka Afghanistan zai sauka daga mukaminsa. Manzo na musamman da Amurka ta aika Afghanistan zai sauka daga mukaminsa ƙasa da wata 2 bayan Amurka ta janye daga ƙasar. Wakiliyarmu Fatima Mashahud na ɗauke da cikakken rahoton.
Babban wakilin Amurka a Afghanistan zai sauka daga muƙaminsa. Manzo na musamman da Amurka ta aika Afghanistan zai sauka daga muƙaminsa ƙasa da watanni 2 bayan Amurka ta janye daga ƙasar. Zalmay Khalilzad ne ya jagoranci tattaunawa tsakanin Amurka da Taliban, sai dai bayan kasa cimma matsaya tsakanin ɓangarori biyu bayan shafe watanni ana tattaunawa, sai Taliban ɗin ta ƙwace iko daga Afghanistan ɗin. Taliban ɗin ta ƙwace ƙasar baki ɗaya bayan samun nasarar ƙwace babban birnin ƙasar Kabul. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar da cewa mataimakin minista Khalilzad Thomas West ne zai karɓi muƙamin. Ƙarshen rahoton kenan daga Fatima Mashud, sashen Hausa na DM News.
Sojojin jamhuriyar Nijar sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram fiye da 100. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ce dakarun ƙasar sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sama da 100 a ɗaya daga yankin kudu maso yammacin ƙasar. Wakilinmu Abubakar Idris Yankwani na ɗauke da rahoton.
Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ce dakarun ƙasar sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sama da 100 a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Wata sanarwa da rundunar sojojin ƙasa ta ƙasar ta wallafa a shafinta na Facebook ranar Talata ta ce lamarin ya faru ne a yankin Torodi da ke kan iyaka da Burkina Faso. Sanarwar ta ce sojojin ƙasar 19 sun mutu yayin harin. Ta ƙara da cewa dakarun sojojin sun kai harin ne domin mayar da martani kan kisan da mayaƙan Boko Haram suka yi wa sojojin ƙasar ranar 31 ga watan Yulin da ya gabata. Kazalika, sojojin ƙarƙashin shirin Bello Gulboni, wato hukunta Boni, sun lalata makamai da motoci da baburan 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Dama dai yankin na yammacin jamhuriyar Nijar ya daɗe yana fama da hare-haren 'yan ta'adda da ke da sansanoni a arewacin Mali tun shekara ta 2017. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Idris 'yan kwanin Bakorin jihar Katsina daga sashen Hausa na DM News.
Yaƙin da Indiyawa ke yi da dodon koɗi da ke cinye musu shuka. An shafe lokuta manoma a jihar Kerala da ke kudancin Indiya na fama da ɓarnar da dodon koɗi ke musu. Dodon koɗi na cinye shuka, sannan ba su bar gini ba domin suna samun abinci a jikin siminti. Don haka ne wani ƙauye ya samar da wata dabara ta rage girman matsalar, inda ya ƙirƙiri caca ga mutum 10 da suka fi kama dodon koɗi, inda za a ba su kyauta.
To.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labarin, sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin ni Ibrahim Lawal Zare da na gabatar da kuma abokanan aiki na, nake cewa ku huta lafiya.